Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da bakon mu, kun san shi dama, shi ba bako ba ne ba a cikin wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Da gani za ku ce la baba ya ƙara dawowa. To ga baba dai ya dawo da kansa, kuma akwai tsarabobi da ya kawo muku masoyansa masu kallonsa a yanzu haka. Baba, shayi kake dan sha kenan?
Ƙwarai kuwa. A san ai shi ɗan tsufa-tsufa sai da ɗan kofi.
Sai ana dan kora siye ake da kuɗi, balantana ce in ya ƙare ma zan siyo wani.
To Allah na tuba, yanzu yadda kamaye suna ko gashin kaina ne ya ringa zama dala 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 dala, har ba zan iya siye ba.
Wallahi haka ne.
Amma lokaci ɗaya Allah ya ce na yadda da sunan Kamaye akan Ɗan Azumi ba.
Baba. Gaskiya ne.
Kuma Kamaye nan ta mamaye.
Gaskiya ne.
Da abin da zan wa Allah sai godiya, sannan kuma zan gode wa marubutan Daɗin Kowa da ragowar ma'aikatansu da shi da ita kanta gidan talabijin ɗin ta Arewa 24. Domin kuwa sun mai da ni mutum kuma na ji daɗi.
Gaskiya ne baba.
Musu addu'a Allah ya daɗo ci gaba, su ma Allah ya sa su gama lafiya.
Amin amin.
Yadda duk suka yi mana, Ubangiji su ma ya yi musu.
Amin amin.
Yawwa.
Su ma ɗaukaka Allah ya ba su. To mun gode baba sosai. Yanzu masu kallon ka za su so ka ƙara gaya musu sunan naka.
Sunan dai shine Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa.
Wanda aka sani da Awon Igiya kenan.
Wannan kuma ai haƙƙin mallaka ne na Arewa, ba zan ce ba.
Gaskiya ne, tunda ba sunanka, ga sunanka dai kai fa ka faɗa.
Yawa, amma dai an ga fuskar.
An san waye ma.
Wane ne.
Gaskiya dai ba sai ka ce ma wane ba ne, an sani, ana gani za a ce la wane ne ma ashe.
Yi mana.
To mun gode sosai baba. Allah ƙara girma tare da ɗaukaka da basira.
Bye masoya.
Mun gode sosai baba.
Na gode.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.